Wani zai ce mafi yawan wahayi da yake zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu, wanda shi yake ƙarewa zuwa ga Alƙur'ani. Amma kuma ga shi yanzu kana fito da wani karatu cewar a'a, shi idan wani wahayin shi ma wancan illa wahayi yuha, to shi menene sunansa, shi ma Ƙur'anin ne ko shi ne kenan ne?
Illa wahayin yuha ya haɗa da Ƙur'ani ne da sunna.
Eh, saboda domin na sani ka ga yanzu masussuka da aka ji masussuka muna tare, yana bibiya ta ga komai, duk abin da na saki wannan karatun zai gani.
Domin Ƙur'ani
Yawwa, zai gani, wallahi ta zai gani mala. Yawwa, to a wurin idan bai yi tambayar da ta dace zai ce to a malam a nan ne sa baka tambayan mana ma shehi kaza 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 ba. Na zai in shi ne zai ce to sun ji wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha.
Yanzu tambayar da zan ma ita ce
To za ka malam masu ƙari ko
zan yi malam masu ita ce, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki ya magana, za a iya kiranta Qur'ani?
Ok, ai bas shi ai ban da ansa
Ita ce tambaya. Idan manzon Allah yanzu ya buɗe baki ya magana, za a iya kiranta Alqur'ani ko ba za a iya ba? In za a iya kiranta Alqur'ani, to wa man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Qur'ani ake nufi. In ba za a iya kiranta Alqur'ani ba, sai dai a ce maganar manzon Allah. To yanzu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sunnar Manzon Allah ake magana, cewa in dai manzon Allah ya buɗe baki ya magana, to wahayi ce Allah ya masa. Wahayi ne Allah ya masa.
Duk da ba Qur'ani ne kai tsaye ba, amma kuma Wahayi ne.
Wahayi ne. Wahayi ne. Domin in Qur'ani ne kai tsaye, to kaga kenan maganar da take fitowa daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu magana Allah ce. Magana Allah ce. Allah ne ya faɗa, mala'ika Jibril ya zo ya karanta ma manzon Allah, kamar yadda Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa, za mu karanta maka da sannu za mu biya maka karatun kuma ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta da ayoyin da aka share hukuncin su. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. To kaga sanuqri'uka fala tansa fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayana. Malamai da yawa daga cikin magabata sun fassara bayana ɗin nan a matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ita ce take bayyana haƙiƙanin ma'anonin Alƙur'ani. Da haka in maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a kira ta, wato maganganun shi na yau da gobe da maganganun da yake zama ya masahabbai cewa ƙarshen zamani kaza zai faru, kamar hadisin da Imam Bukhari ya fitar a cikin Al-Adab al-Mufrad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kiyama ba ta tashi ba hatta yabna nasu buyutan yushunaha washiyal marahil. Kiyama ba ta tashi ba sai mutane sun koma suna gina gida, suna yi ma gidan ƙawa da ado, ana sa mai abubuwa na ƙawa da ado na zinare na ƙyalƙyali, washul marahil, irin yadda ake sa ma tufafi ƙawa da ado, wanda duk gashi yanzu ana yi. Kaga ana shafa fenti, an so shi daga Saudiya ko daga America, ana shafa shi a bango yana ƙyalƙyali, yana ƙyalƙyali. Kaga yanzu wannan magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam za a kira ta Alƙur'ani, to shine abin da ake nufi a suratul Najmi. In kuma za a kira ta Alƙur'ani ba, nutuk ne, furuci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya tabbata cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu waiwai ba kokonto, Qur'ani ya tabbatar da cewa wahayi ce. Babu waiwai babu kokonto, Qur'ani ya tabbatar da cewa wahayi ce. To ina fatan na ansa wannan.
Na amsa. Da yake in ka duba zaka ga da yawa ɗin su suna kai komo ne wasu lokuta ga wasu hadisai da suke ganin cewar wala Allah ko ga fahimtar su sun yi karo da wasu ma'anoni ko na Alƙur'ani ko kuma na
To yanzu misali akwai wata magana da na ji shi malam ɗin yayi, Malam Yahaya Masussuka, yake cewa ya karanta hadisi a cikin Bukhari. Matan manzon Allah suna cewa manzon Allah yana umurtan su sa zani sai ya rungume su kuma suna haila.
Ya ce to ya za a yi wannan ya zama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce to ai ga Qur'ani a suratul Baqara Allah yana cewa
Fa'tazilun nisa
yawa fa'tazilun nisa fil mahid wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. To ya kuma za a ce manzon Allah yana rungumar su? To kaga yanzu a nan sai a ce da farko tambayar da za a mai ta farko, tambayoyi ne da yawa. Da farko, wannan Qur'anin wa aka saukan mawa? Manzon Allah aka. To fassarar shi a wurin manzon Allah za a gani. Shi yasa Ibn Qutayba ad-Dinawari, Abu Muhammad, a cikin tafsirin shi, littafin shi a tafsirul mufassirun, matsalar farko da ya fara tattauna shine manzon Allah ya bayanin Alqur'ani gaba ɗayan shi, lafazin shi da ma'anar shi ga sahabbansa. Yadda ya bayanin lafazin haka ya bayanin ma'anar ga sahabbansa. Aisha an tambaye ta ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un shi gaba ɗaya Alqur'ani ne. Ko aiki manzon Allah ya wannan aiki yana fassara wata aya ce ta Alqur'ani. Da haka fassaran aikin manzon Allah sallallahu alaihi shi zai fassara ayar. Tambaya ta farko, me ya zai ce ai yanzu baka ba da amsa ba? Tambaya wato amsa ta biyu ita ce Qur'ani wani irin littafi ne wanda baka iya datso tsakiya kawai sai ka fassara shi daga tsakiya ka ce haka ma'anar take. Al-Imam Zarkashi, Badruddin Zarkashi, a cikin littafin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, wanda Zarkashi wani babban malami ne wanda aka yi a ƙasar Masar, yana shiga cikin maktabat library ya zauna sai ya karanta littafin library gaba ɗaya. Haka ya dinga bi yana karatu. Ya rubuta Al-Burhan fi Ulumil Qur'an. A ciki yana cewa Qur'ani gaba ɗaya tun daga suratul Fatiha har zuwa min jannati wan nas zaka ga abu guda ɗaya ne. Sai dai ka ce ka fita wannan suran ka shiga wannan, ka fita wannan ka shiga wannan. Amma Qur'ani yana da alaƙa da juna, alaƙa mai tsananin ƙarfi. Shi yasa Imam Suyuti, wanda ya rasu 911, ya rubuta Asraru Suril Qur'an, Tartibu Suril Qur'an. Surorin Alqur'ani yadda aka jeranta su ɗin nan suna da alaƙa mai tsananin ƙarfi. Ba ka ɗauko aya ko kalma daga aya kawai ka fassara ka ce haka fassara take, a sai ka haɗo ayar gaba ayar baya sai ka fassara sai ma'anar ta fita. To in muka koma wala taqrabuhun hatta yatuhurna, haka Allah ya ce ko kada ku kusance sa sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna, idan suka yi tsarki, fa'atuhunna, ku zo musu, min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah yana son masu yawan tuba zuwa gare shi, yana son masu yawan tsarkakuwa. Sai Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum. Wannan ayar ita ce ta gaba. Matanku gonakinku ne, fa'atu harsakum annashi'tum, ku zo wa gonakinku, ku zakke wa gonakinku ta inda kuke so. Da haka yanzu wannan ayar tana tabbatar da cewa wancan kusantar da Allah yake magana ba kusanta ba ne ta runguma ko ta sumbanta, kusanta ce ta jima'i, ta saduwar aure. Kusanta ce ta saduwar aure. Shi yasa Allah ce matanku gonakinku ne, ku zo ma gonakinku yadda ranku yake so. Da haka idan matarka tana haila, abin da Allah maɗaukakin sarki ke cewa kakka kusance ta kusanci na aure, na haƙƙinka na aure. Amma abubuwan da ba su kai kusanci na aure ba, wannan ga yanan matan manzon Allah suna cewa manzon Allah yana rungumar su. Kuma wannan amsa ta biyu ga malam, wannan dalilin wannan shine manzon Allah da ya zo Madina ya samu Yahuda sun kewaye garin Madina. Sai aka gaya mai Yahuda idan matarsa tana haila har abinci ba sa ci da ita, ba sa cin abinci da ita, ba sa shan ruwa da ita, ba sa zama su fiyar da ita, suna kyamatta, suna nisantar ta sai ta gama jinin haila ta yi tsarki tsaf, sai su dawo sai su koma suna cin abinci da ita. Manzo Allah kuma shi sai ya saba musu, domin manzon Allah duk abin da Yahuda suke akai saba musu yake, duk abin da Yahuda suke akai saba musu yake. Da haka kenan yanzu in ka ce kai ka riƙe wata kalma a cikin wannan ayar ita kaɗai ka ciro ta baka haɗa da ayar da take gaba ba, to ma'anar kalmar ba za ta fito ba. Sannan kuma ƙarshe za ka koma kana koyi ne da Yahudawa.